Baƙar ɗabi'a babu kyawu, gwara mu jefar ta.
Fakat kawai. In ba haka ba za mu cire masa, za mu cire.
Ba zai yi ba, saboda ai mu kanmu mun sani manyan malamanmu suna cewa la da'atul makhluqati.
Kaji ya fara.
Ka gani ko?
Nan gaba kaɗan zai iya cewa ai mu zai wuta zai kai mu.
Zagin mu zai.
Ba ce da za mu
Alhaji yana da Alhaji yana da kuɗi, zai biya a juya ta koma a canza ta.
ba zan ma biyayya akan hakan ba.
Ai kuɗi suna maganin.
Amma dai ba zai hana mu dinga kiran sallah ba.
Eh, an to wannan kuma dai, amma mu dai sai mun cire ta, sai mun cire ta.
Kiran sallah ba. Dama an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Ga mutane
wannan zamani ne ya zo da haka, subhanallah. Sai dai mu dinga hada da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Baƙar ɗabi'a babu kyau.
To ga wasu ƙwararrun teloli da suka yi fice wajen ɗinka wa amare da kuma 'yan mata ɗinkuna design design kamar irin su riga da siket, dogon riga, riga da zani, buba, abaya. Kai abin dai sai Alasan barka duka dai a wannan shagon. Kuma samari ba a bar ku a baya ba, maza ku hanzarta ku ga design irin naku na 'yan kwalisa.
Ɗinki, ɗinki, ɗinki. Muna nan muna ta bala'i, muna aiki a shagon ɗinki. Ogana yana ta bala'i, dan ina da keke a ɗaki. Tsaya ku ji ni kowane ɗinki.
A kuma dai wannan shagon suna sai da uniform na 'yan makaranta farashin sauƙi, a kuma ɗinka maka a wannan shagon babu je ka ka dawo. Za ku iya samun wannan shagon a cikin ƙaramar hukumar Wudil, kusa da ƙofar Kara ta cikin gari, kusa da inda Lashi Mage, ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Dan ni ɗinki na da kuke gani fa, wallahi Allah is very special. Dan na mafati na ma Aisha Hafsa ga mai da yarinyar Marshal. Hollandis super dan ba sa ɗinka yar gada galli. Bana yan takin ba ƙananan shadda masu tsada ne irin na Bamalli. Mai shayi, biredi, sannan ka kaɗa mun kwai.
Baƙar ɗabi'a babu kyawu gwara.
Hello? Habarin girman Allah, habarin girman Allah. Yanzu dan girman Allah ni za ku ci amana? Ba haka muke da kai ba. Kai mu yi agreement da kai gashi 50-50, amma saboda tsabar bakin hali kawai ka zo ka sa na farko ka zo ka sa yaran ka sun karya ni, kuma na fi kowa shan wuya a ciki, kuma ni da na gaya ma ni na kawo hasabgan nan 50-50, ba karanka ne kama ba, ka zo ka sa an karya ni, kuma ya zo ka dinga ce min wani 'yan sanda sun zo sun karɓi kuɗi a gidan uwar wa 'yan sanda za su samu labarin wannan abun. Abin da aka yi shi a cikin jeji wanda muka tsara shi a kowa a zaune, wallahi ba zai yi ba. Kaga wallahi ba zai yi ba. Kawai ka zo ma da kai ka san ba tsoron ka nake ji ba, kai ka san ne karta ka san karti wallahi, ko kuma an fasa kwai komai ta fashe ta fashe ta faja faja, wallahi Allah ba ruwa na, ka san ni ba abu da ya shafe ni, iyakaci gidan maza ni na saba zuwa. Wannan are nan hankali ne wallahi. Haba malam, kawai ni ba zai yi ba, kawai ka zo mu haɗu, kawai komai ta yi a yi ta, ni ka san ba tsoron ku nake ji ba. Ya subhanallah, baki ɗaya jiki na ciwo yake yi, ka dan Allah.
Ba dole jikinka ya ciwo ba irin wannan aiki da muka yi?
Ha
Ka Ba malam, ai dole jikinka ya ciwo.
wallahi.
Ni ba gaskiya gwara rayuwata ta baya.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sannunku.
Yawwa.
Amma dai sabon ɗauka ne ko a ma'aikatan nan ko?
Eh, baƙi ne mu.
Da alama.
Yawwa, dama ina son faɗa muku wani abu.
To, muna jin ka.
Akwai wasu yara, 'yan iskan yara a cikin kamfanin nan marasa ji, shaidanu ne wallahi. Suna nan suna tsuga iskanci a cikin kamfanin nan. Sai kun lura da su wallahi.
Ina ga 'ya'yan mai wannan kamfanin ne Alhaji Salamanu.
Haka aka yi, exactly. To wallahi a cikinsu akwai wani guda ɗaya. Ɗan iska ne ajin farko, ko sunansa Zaharaddini ne ko waye ne ne?
Zayyad.
Yawwa, haka aka yi. Tsohon ɗan iska ne wannan, wallahi sai kun lura da shi. Ɗan iska ne yana nan har da bindiga yake yawo. Wallahi in kuka yi wasa yanzu nan sai ya fasa mutum kai.
Yi Zayyad ɗin kenan.
Eh, yanzu nan wallahi sai ya alburushe kai, wallahi ya fasa ma kai da bindiga.
To kai ka san shi a fuska?
A na san shi mana. Shekaran mu nawa mun zauna da shi a Lagos ba. A ƙasan gada mun zauna da shi a ƙarƙashin gada mun yi iskanci da shi. To ni da na gagara na iskancin na gagari kowa shine na taho na dawo nan aka ɗauke ni aiki a wannan kamfanin.
Wallahi yana nan ɗan iska ne, sai kun lura da shi. Na bar ku lafiya.
Kai ka jama'a. Irin wayannan irin munafukan nan ne. To ba za mu bar su ba, sai mun yi maganin su.
Wallahi sai mun kaga duk laifin Alhaji ne, wallahi duk laifin Alhaji. Haba dan Allah. Ka ji fa.
Allah ya kansa. Masa rahama.
Salamu alaikum.
Allah ya taimaki Alhajin Allah. Barka da zuwa.
Ina fatan dai ba a kai shi ba.
Ina, ai tuntuni an kai shi, yanzu muka dawo ma.
Allah da mu a yi wa mamaci addu'a.
Ta ci goma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul huwallahu ƙafa uku.
Amin.
A cikin addu'a.
Amin. Amin. Wai ita addu'ar nan har yanzu ba za a gama ta ba ne?
Kai ɗan iya, wannan wani irin sauri ne haka?
Wallahi wai zan je nan baya ne wallahi.
So, da kuma da ina son da Allah ka je ka kira mun Zayyat.
Wa ka ce?
Zayyat.
Zayyat?
Eh, ko ba za ka je ba ne?
A'a, ni ɗin banza.
To da Allah ka ce ka je ka ce da shi, in ka kira shi ka ce ina abu nan ba in zo ya same ni.
Ta ranka ya daɗe. La haula fi shi'atillahi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Wai waye Zayyat a nan?
Gani ya aka yi?
Yawwa, daman zuwa nan in kwanta kai ta duka na. Wallahi, kai ta duka na ranka ya daɗe.
To.
Wallahi suɓutar baki ne.
Kai fa ka ce ka san ni a Lagos ƙasan gada fa mun yi bura uba tare da kai.
Wallahi ranka ya daɗe ƙarya nake yi. Ko kanyar utai ban taɓa bari ba wallahi. Amma a mun afuwa a yi ta duka na in tashi in tafi ranka ya daɗe.
Yanzu to yanzu ai ba mu kai wannan ɓangaren ba tukun, tashi.
To, na gode ranka ya daɗe.
Yanzu kana ji? Akwai aikin da nake son baka saboda na ga ka ƙware a munafurci.
To ranka ya daɗe.
Yawwa.
Eh.
Ina so zan saka wani aiki.
Ɗan kaɗan kaɗan nake yi.
Shikenan dai, zan saka wani aiki nan kusa kusa. Yanzu ka je.
To shikenan ranka ya daɗe. Amma daman Oga Musa yana neman ka. Ya ce Eh, shine.
Oga Musa na bakin gate? To ka ce ina zuwa.
To shikenan ranka ya daɗe. Ta nan na zo ko ta nan ne ranka?
Ta ina ne ma.
To na gode ranka ya daɗe.
Yawwa.
Kai, wato kenan Alhaji Sani akwai tsoron Allah. Duba yadda bawan Allah na ya damu akan mutuwarsa.
Ba wani tsoron Allah, ba wani tsoron Allah. Ba wani tsoron Allah.
Wai Alhaji, da fatan dai Allah ya sa ka karɓi kuɗinka kafin
Kuɗi na na zo karɓa. Kuɗi na na zo karɓa, naira 10,000. Naira 10,000.
kawai ya baka, Su baka kawai.
Kuɗi na na zo karɓa.
Subhanallah. Haba Alhaji, ya da girmanka da mutuncinka. Yau aka yi mutuwar nan amma yanzu ka zo ka rinka maganar kuɗi a baka kuɗi. Haba Alhaji, ai ba girman ka ba ne, shine ai bai kamata ba.
Kai kenan da nake da mutunci da kima a idonka. Kai ɗin ma ƙila saboda dukiyata ne.
Wannan haka yake.
Saboda haka yanzu ga 'ya'yansa nan su tashi su shiga gida, ko da karo-karo ne a yi, a zo a sauke wa mamaci nauyi. Ko ba haka ba, Iliya?
Wannan haka yake.
Naira 10,000 ai ba wasa ba ne.
Ai a baka kuɗin ka
kawai. Yawwa, to wannan shine dai batu kawai.
Ai a lalubo mar kuɗinsa kawai a biya shi.
Eh.
Shine mafi sauƙi.
To abin da za a yi yanzu Alhaji, ka yi haƙuri. Ni ka je ka dawo ka zo ka karɓi kuɗin a hannu. Ni zan ba da kuɗi.
Kai dai Alhaji Sani baka mutunci wallahi.
Au, kai sai yanzu ka san cewa bani da mutunci? Ai ni akan dukiya babu abin da ba zan iya ba.
Gaskiya ne.
Eh, saboda haka A bani kuɗin nan kawai.
To ku bani zan biya.
A'a, ba za a yi haka ba, tunda ni na yi masa alƙawari, ka bari ni zan bashi.
A'a, zan biya ni.
A'a, ka bari ni zan bashi, ya je ya dawo zan bashi, tunda na mara alƙawari ni zan bashi.
Eh, to tunda ka ce za ka biya. To alhamdulillah, yanzu kai ne dai za ka biya. Eh, to masha Allah. Yanzu ni zan tafi, zan dawo in karɓi kuɗina. Shikenan ai. Eh, zan dawo.
Kar ka ruɗu da duniya, koko daɗin dukiya, kar ka bi son zuciyar ka ka zam abincin hawiya.
Zan dawo. Zan dawo, zan karɓa. A, Iliya, mu tafi tare ko?
Ha, ɗan uwa.
Me rayuwar irin wannan? Mutane su ji tsoron Allah.
Ga mutane
Daga mutuwar mutumin nan yau ya mutu, amma ga mutumin nan ya biyo yana maganar kuɗin sa za a bashi kuɗi. Me amfanin irin wannan? Eh.
Baƙar ɗabi'a babu kyau.
Assalamu alaikum jama'a, ina 'yan mata 'yan kwalisa masu son birge samarinsu, to ga dama ta samu. Shagon Bashir Arha yana sai da ingantattun mayuka domin gyaran fata, bai tsaya iya nan ba, yana sai da pampers na yara da kuma turarurruka domin feshewa zuwa gurin 'yan mata da kuma jakankuna na mata. Bai tsaya iya nan ba, akwai mayukan shafawa masu kyau masu ƙanshi. Shagon Bashir Arha, design design takalma masu kyau masu ƙwari na maza da kuma na mata. Kada ku bari a baku labari wannan ƙayataccen shago. Ina 'yan mata da zawarawa da matan aure, ku hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin siyan dogayen riguna na mata. Ina matar auren da take so ta hana mai gidanta fita, to ta hanzarta zuwa shagon Bashir Arha domin zaɓar hajarta. Wannan mayukan da kuke gani ba sa lalata fata, suna sa fata ta yi kyau ta yi laushi. Ke ma mai jego, ke ma ba a barki a baya ba. Akwai rigunan jarirai, wannan ta maza ce, ga kuma ta mata, dukkaninsu farashin sauƙi.
Jama'a, sunana Nafi Ai Adamu Din, kamar yadda kuka sani. Shagon Bashir Arha ba iya nan kawai ya tsaya ba, yana sayar da jeans jeans kyawawa, qualitative masu kyau da inganci. Ina samari da matasa masu son burge 'yan matansu da ƙananan kaya, wanka na ƙetare ne. Maza ku gani shagon Bashir Arha. Za ku samu riguna da wanduna kyawawa da sai masu inganci masu quality wanda za ku daɗe kuna mora cikin farashi mai sauƙi. Abokin ya ga wayannan kayan.
Za ku iya samun mu a jihar Kano cikin ƙaramar hukumar Wudil, ƙofar kira ta cikin gari kusa da ɗan Wudil mai downloading, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan lambar waya kamar haka:
070 37 07 88 55 ko kuma 090 14 15 78 57.
Baƙar ɗabi'a babu kyawu gwara.
Hashim, na fuskanci kamfanin nan akwai girma. Na tabbata za a samu abin da ake nema a cikin wannan kamfani.
Gaskiya ne kam. In ka duba, ko shi Alhaji ya fi mai da hankalin shi akan wannan kamfanin fiye da sauran kamfanonuwa.
Ai Ya tattara al'amuransa a cikin wannan kamfani.
Wannan haka ne.
Saboda girman kamfanin ya tabbatar da cewa da irin ayyukan da ake a cikinsa, ya tabbatar da cewa za a samu duk wata biyan buƙata da ake neman ta a cikin wannan kamfanin.
Ya fi mai da hankalinsa akan wannan kamfanin fiye da sauran kamfanoninsa.
Gaskiya ne.
Domin yana yin abin da ya kamata a wannan kamfanin. Ni kuwa tambaye ka mana.
Ina sauraron ka, Hashim.
Kwana biyu ba na ganin Alhaji a ofis. Ni ku lafiya?
Eh, to lafiya ba kalau ba. Amincewa ce da kai da na yi da yadda da na yi da kai sa ka ji wani al'amari. Domin nakan ɓaɓɓoye abin saboda wa'annan shegun 'ya'yan nasa, don shi kansa baya so su fuskanci baya jin daɗi. Amma Alhaji baya jin daɗi, iya can dai da sauƙi dai jikin nasa. Yadda ce kai wata sa na gaya maka, amma ka yi shiru da bakinka. Domin ni kaina ba na ƙaunar wa'annan yaran su ji. To ka ji abin da yake faruwa.
Insha Allah na yi shiru daga nan. Ba abin da za ka ƙara ji.
To masha Allah. Shi Allah ya ba shi lafiya.
Allah ya ba wa Alhaji Amin.
Domin samun lafiyar Alhaji kuma shine ci gaban mu baki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin amin.
Amma Hashim, idan ba damuwa kana furi mu je karkano wata unguwa mana.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Ranka ya daɗe, barka zuwa. Ranka ya daɗe, an wuni lafiya? Tun jiya nake neman ka. Ina son in gaya ma wata magana.
Ka san in aka ji kana neman mutum, an san akwai munafuci a tattare da kai.
To ai ko da dai ba yawa akwai kaɗan. Wallahi ranka ya daɗe, matso ka ji in gaya ma.
To jama'a, albishirinku, albishirinku, ga wani ƙayataccen shago mai suna Fulani Electrical. Wani shago ne da ya yi fice wajen kawo muku kayan electrical kamar irin su Godwire, electrical store, clipper, socket, glove da kuma lamfoda, dukkaninsu farashin sauƙi. A kuma dai wannan shagon suna yin POS, ka turo ko kuma a tura maka. Babu wala-wala ba kuma walle-walle. Duka za ku iya samun su a jihar Kano, cikin ƙaramar hukumar Wudil, daidai titin Utai, kusa da babban asibiti. Za ku ga signboard ɗinmu kamar haka.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka:
081 67 77 72 40 ko kuma 070 46 08 90 82. Muna jiran ku, kwastoma.